Kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, insha Allah, na Annur da ke nan Wuse 2, Abuja, don tafsirin Ƙur'ani mai girma, bisa ga horewa da amincewa da yadda na Allah Subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa Ƙur'ani ya cece mu gobe kiyama. Dukkan alkhairi da albarka da falala da ke wannan wata na Ramadana, muna roƙon Allah Ta'ala ya haɗa mu da su. Dukkan wani jarrabawa ko fitina ko wani hali na kakanikaye da ke faruwa, Allah Ta'ala ya kare mu daga gare shi. Muna roƙon Allah Ta'ala ya yi rahama da jinƙai zuwa ga iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu. Muna roƙon Allah Ta'ala ya rayar da mu akan addininsa, ya ɗauki rayuwarmu akan imani. Yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na biyar a wannan wata na Ramadan, hijira shekara ta 1444, insha Allah Ta'ala. Muna roƙon Allah Ta'ala ya ba mu ikon karantawa daidai da fassarawa daidai da kuma aikata daidai. Allah Ta'ala ya sa maganganunmu su dace da ayyukanmu. In akwai tambayoyi, bismillah. Sai a takaita lokaci na tambaya, don nima ya fara damuna iya cinye lokacin karatu ɗin. So zan riƙa yin zuƙuwa amsa tambaya ɗin a gaggauce kawai sai a wuce ko, insha Allahu Ta'ala. Wannan ya ce, "Assalamu alaikum." Wa alaikum assalam wa rahmatullahi barakatuh. Allah ya ji kan iyayen malam da na alaramma, amin ya hayyo ya qayyum. Ya ce, "Malam, me ingancin neman gafarar juna lokacin gabatowan watan Ramadan?" Fadilatu Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alaih, a cikin darussansa na Al-Liqa'un Shahari, a jilsa na 36, ya ce halal ne roƙon gafarar juna lokacin da ake tunkarar manyan ibadu. Kamar mutum zai tafi aikin haji, yana sallama da mutane ya ce, "Da Allah ina neman yafiyarku, zan tafi aikin haji." Ko watan Ramadana ya zo, ka tunkari mutane, "Da Allah in na kuskure ina neman ku yafe mini, kai ma wani na yafe maka," da manufar a shiga cikin watan Ramadana a cikin imani, ya ce wannan al'amari halal ne. Kuma daga cikin magabata an samu masu aikata irin wannan, irin Yahaya Ibnu Abi Kasir alaihi rahmatullah, irin Fudail ibn Iyad alaihi rahmatullah. Dukkaninsu suna da ɗabi'ar neman gafara 'yan uwansu da abokanan mu'amalarsu da iyalansu da almajiransu da malamansu da makamantansu a lokacin da suke tunkaran ibada wacce take mai muhimmanci. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin rahmatullahi alai, a cikin wannan jilsa na 36, ya ƙarfafa wasa da cewa hadisai sun goyi bayan haka. Daga ciki akwai hadisi kamar na Imamu Muslim rahmatullahi alaihi, wanda fiyayyen halitta tsira da aminci su tabbata gare shi ke cewa, "Yughfaru li kulli abdin muslim yu'minu billah wala yushriku bihi shay'a illa muslim kana bainahu wa baina akhihi shahana yuqal hatta yastaliha." Wannan hadisi iya cikin Sahihu Muslim, hadisi na 2565. Manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ce, "Yughfaru li kulli abdin," ana gafarta wa kowane bawa. A wata riwaya, "Yughfaru li kulli abdin muslim yawmal khamis wal ithnain." Ranar Alhamis da ranar Litinin Allah yakan turo mala'iku sai su gafarta wa mutane. Yana cikin hikimar da ya sa fiyayyen halitta yake azumin Litinin da Alhamis, don ya zama ya samu gafara, kuma lokaci ne da ake ɗaukaka ayyuka zuwa ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Tu'radul a'mal yawmal khamis wal ithnain. Duka wannan ya tabbata a cikin hadisi din. So sai manzon Allah ya ce, amma ba a gafarta wa musulmin da tsakaninsa da ɗan uwansa akwai sa'insa ta gaba. Sa'insa ta me? Ta gaba. To the extent that mai iya yiwa ne suna fushi da juna. To in biyu ne suke fada duka da juna, kai kana fada da shi, iya fada da kai, yana hada a gafartawa. Amma idan wani kuma dan uwanka ne musulmi, shi yake ta fadan da kai, kai baka ma san iyayi ba, anan ya shafe ka? Anan bai shafe ka ba. Saboda me? Saboda shi kadai yake fadan. Akwai wanda za ka ga yana fadan da kai, kai baka san ma dalilin ba, musamman idan cuta biyu suka haɗu. Bahaushe ya ce in kana so ka ga bala'i a rayuwa, to a ce jahili ya haɗu da me? Da girman kai. To wannan ya kai iyaka. Na biyu ya ce a samu ƙiyayya ta haɗu da hassada. To wannan shine mahaukaci ya hau kura.
In aka ce wane makiyinka ne, kuma sai Allah ya sa kana ci gaba, shi kuma yana dankare waje ɗaya, to dalilin wannan hassadan, to wannan kuma al'amarin sai ikon Allah. To haka kuma aka samu mutum tantirin jahili ne, bayan jahilci kuma ga shi da kayan girman kai, ga jahilci ga girman kai. To wannan su da jahilci kuma shikenan, su jahilci ya samu wajen zama. To yasa jahilci da girman kai, kiyayya da hasada, in biyu suka hadu, to wannan sai dai la haula la quwwata illa billah, sai al'amarin da Allah ya yi. To kula ga wannan, sai ya ce banda mutane biyu da suke gaba da juna, ba wai ɗaya ke yi da ɗan uwansa ba, shi ɗaya su suke da juna. A wannan hali sai a ce Allah ba zai gafarta musu ba har sai sun gyara tsakaninsu. To kaga a wannan hadisi abin da muke koya a ciki shine cewa ashe akwai muhimmancin neman gafara Allah, musamman ta ɓangaren neman yan uwanka su yafe maka. In suka yafe, to a wurin Allah ta'ala shi ma sai ya yafe maka. Don haka neman gafara yan uwa lokacin da za mu yi tafiyan haji ko umura ko aikin haji iya da kyau, amma ba ya tabbata a hadisi sai ka yi ba. Kai ne kake evaluating kanka, kake auna ayyukanka, sai ka ga akwai inda ka kasa, maybe akwai haƙƙin wasu a kanka, ko haƙƙi na magana, ko haƙƙi na gani da ido, ko na dukiya, ko wani abu, sai ka nemi su gafarta maka, su yafe maka, don ka tinkari ibada da ƙarancin zunubi. Wannan abu ne wanda yake mai kyau, amma kuma kar mu mai da shi yayi, mu riƙa yin sa daga zuciya, ba irin yadda ake kawai daga an turo maka WhatsApp message, Ramadan ta zo, a yafe mini, ai kaza, baka karanta ba kai ma sai ka tura contacts ɗinka, su ma su tura wa juna. In aka ritsa ka a gaba, don Allah me ya saƙon, baka sani ba, sai ka ce haka na samu ni ma na yi forwarding. Ba haka ake so ba. Kai ka zauna ka rubuta da kanka da irin kalmomin da kaga ya dace, ba wai ka samu ka yi forwarding ba. Azumi ya zo saura sati ɗaya, a matsayin na dan adam maybe na taɓa haƙin wani da ido na, na mar kallon da bai dace ba, maybe harshe na yayi kuskure akan wane, maybe kaza kaza faru, maybe iyalanka ka muzanta da lafazi. Sai ka zauna da iyalanka, da Allah ga azumi ya zo, gimbiya, da Allah ina neman alfarmar a yafe mini. Me kai mai gida? Ai ba, no, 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 ai yau da gobe sai Allah, zo mu zauna, zo mu saba. Idan akwai abin da kika kuskure, ni na yafe miki dan alherin ki da sani. Eh, to kai ma mai gida na yafe maka. To sai ka ji sakwaikwai, saboda duk kwatantawanka tsakaninka da iyalinka yau da gobe sai Allah, ana dan samun kasawa ta dan adam. To irin wannan ake wani abokinka wasu sai ka rubuta musu, Ramadan ya zo, kaza kaza, da Allah ina nema mu yafe wa juna. Amma kar mu zama kawai a turo mu yi forwarding, ba mu ma karanta bare shiga zuciyar mu yayi tasiri, ya zama da gaske muke neman afuwa din. Wannan bil hakika sai mu kiyaye. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan ya ce, assalamu alaikum malam. Wa alaikum assalam. Malam, ina so a taimake ni da shawaran abin da ya kamace ni. Na kasance ba abin da yake min wahala a rayuwa kamar sallah. Ta kai ma wani lokacin har zan je in yi alola in dawo ɗaki, amma ba zan iya sallah ba. Yanzu kuma da na dage da addu'a, sai Allah ya taimake ni na samu ina sallah akan lokaci, kuma ba na bari ko da kaɗan ne ta wuce ni. Yanzu malam, yaya zan yi da sallolin da suka wuce ni a baya? Sannan malam, a taya ni da addu'a Allah ya bani ikon bauta mashi yadda ya kamata. To mu da kai, Allah ya ba mu ikon bauta masa yadda ya kamata. Wannan addu'a mu ma muna buƙata. Na biyu, ina taya ka murna da ka dawo kake sallah akan lokaci. Ya dace a ce hani allak fa hani allak, congratulations. Ina taya ka murna, lalle ka samu babban rabo, saboda duk Qur'ani bayan imani babu abin da Allah yake siffata bayansa na ƙwarai da shi kamar tsaye da sallah. Ba kawai yin sallah ba, ita sallah tsaye da ita ake yi. Mafhum? Tayyib. Kula ga wannan, ina taya ka murna akan rama sallah da ta kuɓuta. In zan tuna, ai mun amsa wannan tambaya a wannan masallaci a shekarun baya. Na riga na amsa. Idan zan ƙara maimaitawa, ka duba cikin Majmu'un Fatawa na Sheikh bin Baz rahmatullahi alai, mujalladi na 10, daga shafi na 329 zuwa 330. A cikin shafi guda biyu na yayi magana mai tsawo akan wanda ya bar sallah da gangan, ba fa wanda ya manta ba, ba fa wanda ya bacci ba, a'a, da gangan bai yi ta ba, mai matsayinsa? Ya ce man taraka salata amdan fala qada alaihi ala sahih wa innama alaihi tauba ila Allah. Wannan su ne lafuzzansa. Ya ce duk wanda ya bar sallah da gangan, a magana mafi inganci, ya ce gaskiya babu rama sallah a kansa, tsakaninsa da Allah sai dai je ta tuba. Saboda ita sallah, in dai ba bacci kai ko wani suma kai ko wani mantawa kai ba, da gangan a batta lokacin ta ya wuce, da gangan aka yi, Magana mafi inganci na malamai shine ko an rama, Allah ba zai karɓa ba. Tare da ce akwai malaman da suke ga za a rama a yi ta istighfari, waɗanda suke ga ba za a rama ba suna da sahabbai da dama da suka dogara a kai. A karon baya da na amsa, na kira sunayen sahabbai da tabi'ai da dama a ciki. Baya ga wannan, suka ce babban hujja ai Qur'ani ya riga ya sa wa sallah lokaci. Da ana ba da sauƙi, amma tun da aka saukar da inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta, wannan cikin Suratul Nisa ƙarshen aya ta 103, Allah ta'ala ya ce lalle ita sallah ta kasance ga muminai wani abu ne wanda yake da lokaci tabbatacce, ba dama ka gusar da lokacinta. Shi yasa a musulunci in za a kama mutum a masa tsirara a ɗaure shi, kansa na kallon ƙasa, in lokacin sallah ya haka zai sallah, ba zai bari sai an kunce shi ya sa kayansa ba. In ta kama ka a cikin jirgi kana tafiya, ba zai yi ka sauka akan lokaci ba, haka za ka yi sallah. Idan duk inda kake, in dai baka da iko, ba a so lokacin ta wuce, a hakan za ka yi. In ba za ka iya yin ta a tsaye ba, ka yi a zaune. In ba za ka yi a zaune ba, ka yi a kwance. In a kwancen ba zai ba, ko a kishin gida kake, ka yi sallan a haka. In jinya ta sa sai an kifar da kai ne rudda ciki, wanda ba haka ake so ba a halin lafiya, in sallar ta kama sai ka yi a haka. Ya ce wannan hujja ne mai ƙarfi. Na biyu, ya ƙara kafa hujja da hadithi mashhuri da ya ce al'ahadun ladhi bainana wa bainahum as-salah man tarakaha faqad kafar. Wannan hadithi riwaya ne na Imamu Tirmizi rahmatullahi alai, hadithi na 1714. Manzo Allah ya ce alkawarin da ke tsakaninmu da su ita ce sallah. Duk wanda ya ba sallah kuma yayi me? Ya barar da imaninsa. Don haka nasihar sa Sheikh bin Baz rahimahullah sai ya ce abin da in ke maka nasiha shine ka tuba zuwa ga Allah. Ya kafa hujja da Allah ke cewa wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Ku tuba zuwa ga Allah ga baki ɗayan ku muminai, da fatan za ku rabauta. Ƙarshen aya ta 31 a cikin Suratun Nur. Don haka magana mafi inganci, duk abin da kake a duniya, duk musulmin da ke ji na, duk commitment da kake ji, kar ka yi wasa da sallah. Wannan al'amari ne mai girma. Imaninka bai zama mumini sai kana sallah. Sallar nan sai kana tsaye da ita. Kuma mu sani fa Allah ya halicce mu ne ba wai don mu zo duniya mu yi sana'a ko don mu yi kasuwanci ba ko don mu yi aikin ofis. Wannan dukkaninsu larura ne na don a samu hanyar cin abinci da ɗaukar nauyin da ke kai. Amma dalilin halittar mu shine abu ɗaya, don mu yi me? Don mu bauta wa Allah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, cikin Suratu Zariyat aya ta 56. Babu sauƙi akan bautan Allah, musamman abin da yake rukuni daga cikin rukunan musulunci ko rukuni daga cikin rukunan imani. Wannan babu sauƙi a kansu. Wajibi ne ga duk musulmin da ke wasa da sallah ya gyara, kuma mu koyi sallah irin sallah ta fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan ya ce assalamu alaikum malam. Wa alaikum assalam. Allah ya gafarta wa iyaye, amin ya hayyu ya qayyum. Malam, ina da miji da yara huɗu, yana ba mu abinci, yana biya musu school fees da sauran hidimomi, amma kayan sawa daga shekara sai shekara yake ɗinki. Matsala sai ta ce sai ya dinga faɗin ya gaji da bautar da yake mana, shi ya gaji, shi fa ba bawa ba ne, ba bauta ya zo ya mana a duniya ba. Wannan maganganu nasa na ɗaga mani hankali sosai malam, yaya zan yi da wannan hali? Ibn Qudama rahmatullahi alai cikin Almughni nasa mujalladi na 8 ya ba da fatawar a cikin shafi na 171 da cewa wajibi ne ga duk mai gida ya sani cewa ciyarwa da tufatarwa da magani da wajen zama da makamantansu haƙƙi ne na iyali a kansa, gwargwadon abin da Allah ta'ala ya bashi, ba wai alfarma yake musu ba, wajibi ne a kansa. Ɗaukan nauyin iyali na wajibi ne, ba alfarma ba ne. Ɗaukan nauyin iyalin aran ma a kansa wajibi ne, ba alfarma ba ne. Shi ma mijin mai tambayar wajibi ne a kansa, ba alfarma ba ne. Kuma malamai suka ce ba wai abinci ne kadai haƙƙi ba, duk waɗannan ababe sun shiga ciki. Min babil misal da Ibn Qudama rahimahullah ya kafa hujja shine kauli da Allah ta'ala yake cewa wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Kaga akan wanda aka yi wa haihuwa shine al maulud, baban dan shine wa alal mauludi la kenan. Shi baban dan shine wa kenan, shine al mauludu la.
Wa alal walid kenan, wa alal mauludi lah shine me? Kiswatuhunna, rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Kaga kenan wa alal mauludi lah, wanda aka masa haihuwa shine uba, al maulud shine da, al maulud lah shine uba, wato al walid kenan. Kaga sai ya ce me? Rizquhunna, arzikinsu ya shafi cinsu, ya shafi kuɗin makarantansu, wajen zamansu. Idan yara ne da ɗan saya musu ɗan abin sha'awa. Ba zai yi a harkar yara ka ce wai kullum za a ci tuwo da miya ko shinkafa da miya ba. Shi yaro dole sai da ɗan wasu ababe ko na ɗan sha'awa. A yanzu su ce maka shawarma ko pizza ko 'yan bariki 'yan Abuja. Ni ma na shiga cikin ku kenan yanzu. In kuma da ne a gida mun san akwai su mazar kwaila ko su kunun zaki. An tuna nan su alewa. An tuna nan ko su ragadada. Waye tuna ragadada? An tuna ragadada? Ka tuna ga ustaz? Ga wani ustaz da gemu zai ce ya tuna. To ai da shine kurewan a ce an ci ragadada ko dindikwala ko? A waɗannan su ne kayan daɗin. In an je a kawo muku su aduwa, a kawo muku su goruba, su ɗinya. Allahu akbar. Zamani ya canja. Yanzu yaran yanzu ka kawo musu abin sai su yi ta kallo. Sun zama 'yan burni. Sai kaga Allah ya ce kiswatuhunna, sannan wa me? Rizquhunna wa kiswatuhunna. Kaga akwai kiswa shine me? Tufatarwa. Kaga kai tsaye Allah ya kira tufatarwa. Tufatarwa a magana mafi inganci kowa zai ne gwargwadon arzikinsa. Idan kana da hali in kai wa yanka kaya set 10 a cikin shekara ba laifi ba ne, in kai sama da haka ba laifi ba ne. Mafi kankanta ga wanda bai da hali ba a so a yi kasa da sau biyu, shine ashita wa saif. Wannan shine mafi kankanta. In zai yi a samu kaman set biyu na yaro, ba sai an ce mai tsada ba, a duba dai gwargwadon abin da zai zama na kamala ne, gwargwadon arzikinka. Ai kayan suna suna ne. Wani za a masa ɗinki riga da wando a naira nawa? A rama ya ce 3,000, ina tsoron faɗan 3,000, mu ce 5,000 ko 6,000. Wani kuma riga da wandon ne sai an yi 250,000 tukunna ɗinka. Kaga dai kowa gwargwadon me zai yi, gwargwadon halin da Allah ta'ala ya yi me ya bashi shi zai yi. Kuma baya ga wannan iya da muhimmanci mu ƙara kuma kiyayewa da cewa ko a cikin wannan hali ɗin ne idan za mu yi wa 'ya'ya ɗin mu sani cewa in ma ba mu yi ba, to idan iyaye suka samu halin ɗauka a cikin kuɗin mai gida suka saya wa 'ya'ya abin da yake na larura ba kawai na mai na luxury ba, ba su yi laifi ba ko da mai gida bai sani ba, saboda ga hadithin wa? Hadithin Hind. Hadithin Hind hujja ce mai ƙarfi akan cewa suna da ikon su ɗauka su saya su yi wannan abu da shi. Baya ga wannan kuma faɗa da kake da ta da jijiyar wuya da bakar magana da gori, wannan bai da asali a addinin musulunci. Na farko ka sani cewa ba alfarma ba ne, wajibi ne. Na biyu, ba su suka wajabta maka ba, Allah ne ya wajabta maka. Na uku, yin gori da bakar magana yana iya lalata aiki ga baki ɗayansa. Mutuna fa qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqati yatba'uha adha. Kaga qaulun ma'ruf, wannan wani sura kenan? Bakar aya ta nawa? Me kace? Bismillah. Allah ya biya ka da gidan aljanna. Haka ne, daidai ne, aya ta 263, babu koko kwanto. Allah ta'ala ya ce magana mai daɗi ita tafi alkhairi akan sadakar da aka yi aka bi bayanta da gori ko da bakar magana. Kaga kenan uban da bai da hali ya ce wa ku yi haƙuri, Allah ne bai bani ba, ku yi haƙuri, in Allah ya bani za a yi, ladansa ya fi naka da kai bakar magana. Shi yasa ba a yi wa iyali gori. Iya da kyau dai a tuna musu ni'imomin da Allah ya muku. Ki tuna fa Allah ya mana wajen zama, Allah ya ba mu lafiya, Allah ya mana kaza. Tuna musu ni'ima iya da kyau, mace sai da tuna mata ni'imar Allah, amma ba gori ba, gori haramun ne. Wallahu ta'ala a'lam. A rama za mu tashi akan darasi na biyar a watan Ramadan, hijira shekara ta 1444 insha Allah ta'ala, daidai kan sura ta 3 Ali Imrana, daidai kan aya ta 80 da nawa kenan. Mun tsaya tsakiyan aya ta 84, yau za mu yi waiwaye sai mu dora a kai insha Allah ta'ala. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. قل آمنا بالله وما أنزل علينا وما أنزل على إبراهيم والأسباط وما أوتي موسى وعيسى والنبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. كيف يهدي الله قوما كفروا بعد إيمانهم وشهدوا أن الرسول حق وجاءهم البينات والله لا يهدي القوم الظالمين. أولئك جزاؤهم أن عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون.
Allah ya bada lada. Yau muryar alarama ta fito sosai fiye da jiya. Ina ji da yau baka jin azumin sosai, so yau buɗe baki ko ya kai isha ko asuba, ina ga ba matsala. Arama ya ce ba matsala. To a yi haƙuri a yi lokacin faɗuwar ranar. Allah ta'ala ya ce kul, ka ce amanna billahi, mun yi imani da Allah, wa ma unzila alaina, da abin da aka saukar a kanmu, wa ma unzila ala Ibrahim, da abin da aka saukar kan Annabi Ibrahim, wa Isma'ila, da Isma'il, wa Ishaqa, da Ishaq, wa Yaqub, da Yaqub, sai kuma wa wal asbat, da asbat, wa ma utiya Musa wa Isa wan nabiyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimuna. Don haka mun yi imani da abin da aka saukar wa Annabi Ibrahim da Ismail da Ishaqa da Yaquba da jikokin nan, da abin da aka ba wa Annabi Musa da Isa da annabawa daga wurin mahalicinsu. Ba ma raba tsakaninsu mu ce mun yadda da manzo wane, ba mu yadda da wane ba. Wa nahnu lahu, mu zuwa gare shi, muslimuna, masu miƙa wuya ne, masu miƙa kai ne gaba ɗaya. Jiya da ikon Allah a tafsiri na huɗu mun yi magana a rabin ayar muka yi kwanan jeji, shine ba mu je ƙarshen aya ba muka kwana. Za mu tashi akan daidai ina kenan? Wa ma utiya Musa wa Isa, shine mun yi imani da abin da aka saukarwa Annabi Musa da Annabi Isa. Wato idan za ka yi tafsirin ayar sai ka ce qul amanna billahi wa ma unzila alaina min alqur'ani wal hikima wa ma unzila ala Ibrahim wa ma unzila ala Isma'il wa ma unzila ala Ishaqa wa ma unzila ala Yaqub wa ma unzila ala anbiya al asbat wa ma utiya Musa wa ma utiya Isa wa ma utiya nabiyuna min rabbihim. Wannan shine tafsirin ayar. Don haka wa ma utiya Musa, mun yi imani da abin da aka ba wa Annabi Musa, wa Isa, da abin da aka ba wa Annabi Isa. Idan muka duba ayar za mu ga farkonta usulubin maganar da kalmomi din sun canja. A farkon annabawan cewa ake wa ma unzila alaina, wa ma unzila ala Ibrahim, wa ma unzila Ismail. Amma da aka zo kan nan sai aka ce wa ma utiya, ba a ce wa ma unzila ala Musa ba. In ka ce unzila, abin da aka saukar, ƙarshen ai sai aka ce utiya, abin da aka bayar. Ai kaga saukarwa da bayarwa na iya ɗaukan ma'ana ɗaya, amma kalmomin ba ɗaya ba ne. Utiya, an ba, a ataituhu, na bashi, min babil misal. Amma an kace fa unzila alaihi, an saukar a kansa. So da aka sauran adaba sai aka ce unzila, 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 unzila ala Ibrahim, unzila ala Ismail, unzila ala Ishaq, unzila ala Yaqub, unzila ala al-asbat. Amma Musa sai aka ce utiya Musa, utiya Isa, utiya nabiyuna min rabbihim. Kaga canjin kalma na magana. Malamai suka ce duk inda Qur'ani ya canja usulubi, to akwai ƙarin ilimi a ciki, akwai hikimar da ta sa ba a yi aiki da unzila ba aka ce utiya. Malamai suka ce dalili shine In an ce unzila, ana nufin littafin da Allah ya saukar musu. Kaga unzila alaina, Qur'ani da sunna. Unzila ala Ibrahim shine suhufi Ibrahim da aka bashi, wanda arama jiya ya kawo mana ayoyi kaman guda biyu: am lam yunabba bima fi suhufi Musa wa Ibrahim alladhi waffa, cikin Suratul Najmi aya ta 36 da 7, da kuma suhufi Ibrahima inna fi dhalika, banda wannan, inna hadha la fi suhufi al-ula suhufi Ibrahima wa Musa, aya ta 18 da 19 cikin A'la. Kaga anan sai ya kira unzila, unzila, saboda suhufi yake nufi. Unzila ala Isma'il ba a bayyana ba, unzila ala Ishaq ba a bayyana ba, unzila ala Yaquba menene aka saukar masa? Muka ce ba a bayyana ba duka. Al asbata fa an bayyana? Amma utiya Musa da aka ce utiya, ana nufin ba iya littafin da aka saukar ba, iya nufin har da mu'ujiza da Allah ya bashi. Saboda littafin sai a ce unzila, mu'ujiza kuma sai a ce utiya. Amma sai da a ce unzila wa utiya ya zama akwai unnecessary repetition, sai aka ɗauki kalma ɗaya da take wadatar da saukarwa ɗin da kuma bayarwa ɗin. So da haka in ka ɗauki utiya, shine utiya Musa a taura wal mu'ujizat, mu'ujizozi da aka bashi. Mu'ujiza guda nawa aka bashi a ramma?
ولقد آتينا موسى تسع آيات بينات فاسأل بني إسرائيل إذ جاءهم فقال له فرعون إني لأظنك يا موسى مسحورا.
Wannan zai zama cikin Suratul Isra aya ta 101. Kaga Allah ya ce wa laqad ataina Musa tis'a ayatin. Mun kula da maganar, bai ce anzalna ba, sai ce ataina Musa tis'a ayatin. Mun ba wa Musa ayoyi guda nawa? Guda tara. Fas'al bani Isra'ila, ku tambayi Banu Isra'il, idh ja'ahum, lokacin da ya zo musu. Kaga sai ya ce ataina. Akan Attaura kuma me ya ce da ya ce ya bashi littafi? Sai ya ce wa ataina, eh? Subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Wa ataina Musa alkitaba waja'alnahu hudan li bani Isra'ila alla tattakhidhu min duni dhurriyyata. Muhallu shar, kaga wa ataina Musa alkitaba, sai ya ce ataina. Kaga a littafin ataina ne, walaqad ataina Musa. Tunda kalmar ataina na zuwa wajen saukar da littafi da ba da mu'jiza, maimakon a ce unzila wa utiya, sai aka ce utiya Musa. Kaga duka biyu sun shiga ciki kenan. Shine kaga kenan utiya Musa, abinda aka ba wa Musa, an ba shi ayoyi, mu'jizozi su ne guda tara. Wahayun shine attaura, wal mu'jizat su ne ayat kauniya, amma malamai sukan ce musu mu'jizozi. Guda tara aka ba shi, amma manya-manya guda biyu wanda su suka fi tabbatuwa kuma suka fi bayyanuwa a wurin mabiyansa shine sanda da kuma sanya hannunsa da yake a ƙarƙashin hamata. Wannan su ne suka fi bayyanuwa. A rama ba mu misali a kansu.
وما تلك بيمينك يا موسى؟ قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى. قال ألقها يا موسى. فألقاها فإذا هي حية تسعى. قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى. واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى لنريك من آياتنا الكبرى.
Arama ya fara karatu a cikin Suratu Taha daga daidai kan aya ta 17.
Allah ta'ala yake cewa wa ma tilka bi yaminika ya Musa, menene a hannunka ya kai Musa? Aya ta 18 ya ce hiya asaya atawakka'u alaiha wa ahushu biha ala ghanami wa liya fiha ma'aribu ukhra. Sanda ta ce da in ke dogaro a kanta ina tafiya, sannan da ita nake kaɗo ganye wa dabbobi na suna cin abinci, sannan bayan wannan ina da wasu bukatu a cikinta na daban. Qala alqiha ya Musa fa alqaha fa idha hiya hayyatun tas'a qala khudha wa la takhaf sanu'iduha sirataha al-ula. Kaga sai aka ya yadda ita yana sai ta zama maciji. Da wannan ya ɓata sihirin Fir'auna. Abu uku yake yi da sandar manya-manya. Na farko, idan ya sai ta zama me? Maciji. Na biyu, idan ya zo ya samu ruwa, yadda ka da ita sai ruwan ya buɗe masa hanya, sai ga an yi hanya lafiyayya, sai ya shiga, sai ya yi me? Sai ya wuce. Sai na uku, me yake da ita?
Dutse, ruwa ya
In ya samu dutse ana buƙatar ruwa, in yadda ki dutsen sai ya buɗe, sai ruwa ya fito. Waɗannan su ne manyan ababe da yake yi da ita. Hannunsa kuma idan ya sa shi a hamata haka, takhruju bayda, sai ta fito fari so, amma min gairi su'in, amma ba ciwo yake bai kamu da kururta ba. In yanzu muna cikin duhu a nan, bayan isha an ɗauke wuta, idan ya haka ya cire sai ya ga haske ko ina. Ba janareto, babu kuɗin biyan kuɗin wuta, ba komai, haske ya ishi kowa da kowa. To shi sa aka ce wa ma utiya Musa, da abin da aka ba wa Annabi Musa, wa Isa shi ma wa ma utiya Isa. Kaga littafinsa na Linjila ya shiga ciki, sannan kuma ayoyi da Allah ta'ala ya bashi shi ma da irin nasa. Arama, babu misali.
ونعلمه الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل ورسولا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم بآية من ربكم أني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير فأنفخ فيه فيكون طيرا بإذن الله وأبرئ الأكمه والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين. ومصدقا لما بين يدي من التوراة ولأحل لكم بعض الذي حرم عليكم وجئتكم بآية من ربكم فاتقوا الله وأطيعون.
وجئتكم
إن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم.
Bahaushe ya ce wai ba a rasa nono a riga ko? Arama ya mai da mu gaba ɗaya tafsirin baya a cikin Ali Imrana, kuma laifina ne da in ce a bada misali. A yi haƙuri mu tsaya akan aya ta 49 da ta 50 aramma. In ma zai yi mu tsaya iya ta 49 ko ma wani ɓangaren ta ba duka ba. Daga kan wa rasulan ila bani Isra'ila anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum. Mun aika da manzo zuwa ga banu Isra'ila da ya ce na zo wurinku da ayoyi daga mahalicinku, shine Allah subhanahu wataala. Wannan manzo shine Isa alaihi salam. Yace inni akhluqu lakum min at-tini, ina iya halitta muku daga tabo, ka hay'ati tsairi, kamar siffa ta me? Ta tsuntsu. Fa anfukhu fihi fa yakunu tayran bi idnillah, sai na yi huri a cikinsa sai ya zama tsuntsu da izinin Allah, ba da izinin Annabi Isa ba, da izinin Allah, saboda mu'ujizar tasa ce, amma Allah ne ya bashi. Wa fi qira'atin fa yakunu ta'iran bi idnillah. Sannan na biyu, wa ubrihul akmaha, Annabi Isa ya ce ina iya warkar da al akmaha, wanda aka haife shi da makanta, wal abrasa, da wanda yake kaman cuta ta tabuwar fata ko ka ce kuturta. Sannan wa uhyil mauta bi idnillah.
Ina iya rayar da matacce da izinin Allah. Duka waɗannan mu'jizozin Allah ya ba wa Isa alayhi salam don ya gamsar da Banu Isra'ila su yi imani da shi. Wa unabbi'ukum bima ta'kuluna, ina iya ba ku labarin abin da kuka ci. In Annabi Isa ya zo nan alaihi salatu wassalam, in ya kalli cikin arama zai faɗi me ya ci a suhur jiya. Wanda zai ce cikin mai tafsiri fato, ina ruwanka da ciki na? Eh, ina ruwanka da nawa? Shine wa ma ta'kulu, zai ce wane ya yi buɗe baki da shinkafa da miya, wane shinkafa da doya, wane tuwo ya ci da miyan kuka, wane kaman fruit ma ya sha a cikinsa, ga sunan dai suna ta nannarkewa suna tafiya. A kai wane kan ai ya ci abu mai nauyi gaba ɗaya, kaman tuwon dawa ne fa a cikin, dawa ce ga ta haka. Wa ma tadakhiruna fi buyutikum, in ya zo ya zauna sai ya ga kowa, to ya akai akai haka, kai wane makwabcinka ne gidansa ba abin da za a dafa, kuma kai ga gidanka a cikin sto shinkafa buhu 17, me yasa akai haka? Kuma makwabcinka kana da masa dariya, kuna tare kullum. Kai wane ga cikin akawun ɗinka naira miliyan 7, shi wane kuma ko naira 17 bai da shi, a dan taimaka masa mana. Ai abin Allah kan na annabinsa ne. Wato shine wa matar da kiruna fi buyutikum, abin da ka ɓoye in ka fito zai gaya maka, ya ce ka ɓoye kaza a gida, ka ɓoye kaza. Shine wa ma utiya Isa a nan kenan. Wa ma utiya shine hikimar utiya. So iya nufin an ba su littattafai, kuma bayan wannan an zo an ƙara musu da mu'jizozi. Annabi Musa aka fara gabatarwa akan Annabi Isa. Gabanin nan Annabi Musa sau nawa ya zo a cikin Ƙur'ani? Annabi Musa ya zo a Ƙur'ani sau 136. A cikin Ali Imrana sau nawa ya zo? Ku dai gama tunani a ramomi. Bayan wannan Musa a nan ina so ku nemo min wani. Eh, bismillah arama, nemo min wani. Bismillah mana. Bismillah Ustaz Isa. Ka sare arama, kana da wani annabi, kana da wani Musa nan? Annabi Musa ya zo sau 136 a Ƙur'ani, amma a wannan sura shi kadai ne ƙwaya ɗaya. Amma an kaje irin su Bakara ya kai sau 13, amma a nan ƙwaya ɗaya kenan a duk suratu Ali Imran. A iya wannan ayar aka kira sunan Musa. Shi Annabi Isa sau nawa ya zo na gaban? Ya zo sau nawa a Ƙur'ani? Ya zo 25. Jazakumullahu khairan. To bari kuma ba Annabi Ibrahim ba, 69. Jazakumullahu khairan. Annabi Ismail ya wuce haka. Annabi Ismail ya zo Ismail sau 17. Ishaqa fa, a sorry, Annabi Ismail ya zo sau 12. Jazakumullahu khairan. Annabi Ishaq sau nawa? Sau 17. Annabi Yaqub sau nawa? Sau 16. Allah ya maka albarka. Duka haka ne. Annabi Ibrahim sau 69, Annabi Ismail 12, Annabi Ishaqa 17, Annabi Yaqub sau 16, Annabi Musa 136, Annabi Isa 25. Wannabiyuna min rabbihim, da kuma annabawan da suka zo a bayansu. An riƙe irga? Ko dai ko a kawo su? Ko a kawo su duka? Haram ma a kawo? To gabanin mu wuce fa'ida ilmiya, Musa wa Isa wa nabiyuna min rabbihim, akan Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba muka ce tartib ne az-zamani kuma at-tartib al-manzili. To a nan at-tartibu zamani ne ko at-tartibul manzili ne ko kuma duka biyu ne? Da Annabi Musa da Annabi Isa wa ya fi daraja? Da Attaura da Linjila wanne ya fi daraja? A magana mafi inganci Attaura da aka bayar ta fi daraja. Daga Ƙur'ani sai Attaura. A rama ba mu misali ko da ɗaya ko biyu a Ƙur'ani.
قل فأتوا بالتوراة فاتلوها.
Qul fa'atu bi kitabin zai zo.
قل فأتوا بكتاب من عند الله هو أهدى منهما أتبعه إن كنتم صادقين.
Jazakallahu khaira, wannan ya wadatar. Allah ta'ala ya ce qul fa'atu bi kitabin min indillahi huwa ahada minhuma attabi'uhu in kuntum sadiqin.
Suratul Qasas, aya ta 49. Allah ta'ala ya ce ka ce musu qul fa'atu bi kitabin, ku zo da wani littafi daga wurin wa? Min indillah, daga wurin Allah. Sai ya ce huwa ahada minhuma, wanda ya fi ƙur'ani da attaura. In kun zo da shi, me zan yi? Attabi'uhu, ni ma sai in bi shi. Malaman ƙur'ani suka ce an umarci annabi ya ce a kawo wanda ya fi ƙur'ani da attaura saboda babu littafin da Allah ya saukar da ya kai su daraja. In kun kasance masu gaskiya. Ɗaya kenan. Na biyu, saƙon attaura ya fi game Banu Isra'ila fiye da saƙon Annabi Isa, don saƙon Annabi Musa ya isa har zuwa ga mutanen Annabi Isa da suka zo daga baya. Mu koma ayar da ɗazu na ja koda ta biyu a cikin Suratul Isra. Bismillah.
وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا.
Na'am, shikenan. Aya ta biyu, Allah ta'ala ya ce wa ataina Musa kitaba, sai ya ce wa ja'alnahu hudan li bani Isra'ila. Dukkanin Banu Isra'ila aka turo Annabi Musan zuwa gare su. Mafhum? Kaga su Banu Isra'ila duka, al-Yahudu wan Nasara na wancan lokacin sun shiga ciki. Da wannan malamai suka ce littafin Attaura shine daraja na biyu. Darajan farko Alqur'ani, daraja na biyu Attaura, daraja na uku Linjila. Dukkan sauran takardu da aka saukar bayan waɗannan ne a daraja, dukkaninsu daga baya bayan waɗannan ne. Mafhum? Tayyib. Shi sa da haka kenan sai mu ce tartib din manzili ne wa kuma tartib zamani ne, cewa Annabi Musa ya riga Isa, haka ne a zamani. Sannan darajar Annabi Musa na littafin da aka bashi yafi wanda aka ba Annabi Isa, tare da cewa dukkaninsu masu daraja ne kuma suna cikin ulul azmi minar rusul. Wannabiyuna, da kuma dukkan annabawa, min rabbihim, daga wurin mahalicinsu wanda aka ba su. Kaga anan dukkan wata mu'jiza da Allah ya ba wani annabi ta shiga ciki. Kowane annabi, ko da ba a kira ba, mu'jizan ta shiga cikin wa ma utiyan nabiyuna. Kaga utiyan nan fi'ili ne madi mabniyun lil majhul. Aina na'ibul fa'il ɗinsa? Aina na'ibul fa'il? Musa na'ibul fa'il, amma kuma akwai wani na'ibul fa'il muqaddar, shine mai kenan? Shine Attaura da aka bayar. Attauran ana kaddara ta, Annabi Isa ana kaddara Linjila, wan nabiyyu da min rabbi kuma ana kaddara su ma waɗannan abubuwan da aka ba su. La nufarriqu baina ahadin minhum, ba ma raba tsakanin annabi da annabi mu ce mun yadda da wannan, ba mu yadda da wannan ba. Shi yasa a duk duniya babu jama'ar da Allah ya musu gata irin jama'ar da suka yi imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, saboda tun daga aikowan farko har zuwa ƙarshen mun yi imani da duk annabawa manzanni. Al-Yahudu ba su yadda da Annabi Isa da Annabi Muhammad ba, Annasara ba su yadda da Annabi Muhammad ba, suna yadda da Annabi Musa, amma mu duk muka yi imani da su. Shine la nufarriqu baina ahadin minhum. Minhum ɗin nan suwa ake nufi? Aran makana da ayat da za ta fassara wannan Qur'ani?
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير.
Wannan ita ce kusan aya ta biyu daga ƙarshe a cikin Suratul Baqara, zai zama aya ta 285 kenan, haka ne ko? 285, daman 286 ne duka, so ƙwaya ɗaya ta saura. Muhallu shahid, la nufarriqu baina ahadin min rusuli, shine fassarar la nufarriqu baina ahadin minhum. Minhum ɗin nan, hum ɗin nan su ne rusul. In ka ɗauko aya ta 285 a Bakara, in ka zo ka ce la nufarriqu baina ahadin minhum, Ba za mu raba ɗaya a tsakaninsu ba, ma ba mace tsakaninsu. Su waye su ɗin? Sai ka ɗauko daga ce rusuli, la nufarriqu baina ahadin min rusuli, sai fassara maka wannan. Ba ma raba ɗaya tsakanin manzanni, duka mun yi imani da su, annabawan Allah ne, manzannin Allah ne. Akwai wanda mun san sunayensu a Qur'ani guda 25, akwai wanda ba a gaya mana ba, duk mun yadda da su. Allah ya ce mana ya ba su takardu, littattafai, mun yadda da ya ba su takardu. Wanda bai gaya mana ba, mun yadda ya ba su, tunda ya ce wa ma utiyan nabiyuna min rabbihim, duk mun amince. Wanda ya ba su mu'jiza, mun amince. Mun amince Annabi Isa annabin Allah ne, manzon Allah ne, iya da miracles da dama. Allah ya ba shi dama rayar da matattu, yana markar da makaho, yana warkar da mai kuturta, yana ba da labarin me kaci a cikinka. Kuma mun amince da cewa an haife shi ne wata irin hanya ta musamman wanda babu miji, masa ta haife shi, kuma duk mun amince. Wannan fa shine la nufarriqu baina ahadin minhum aw min rusuli, duk mun amince da su. Shi yasa idan musulmi ya fahimci addini, kira zuwa ga wanda ba musulmi ba iya da sauƙi. Na farko, mu kira waɗanda ba musulmi ba da kyawawan ɗabi'u, mu zo mutane masu gaskiya gare su, mutane masu tausayi, masu taimako, masu adalci, masu jinƙai, masu riƙon amana, mutane masu sadar da zumunci. Wallahi azim, a yau yadda ake ƙin musulunci, inda kowane musulmi zai ɗabi'u da karantarwar addinin musulunci, da adadin wanda ba musulmi ba ya ragu a duniya, saboda babu addini da ke da abun tallatawa kamar addinin musulunci. Kuma a wajen kiransu, mu kira su ta ɓangaren wa'azi. Kuma idan za ka yi wa'azi, kiran mutane ga musulunci, kar ka yi wa'azi kamar kawai ɗan jarida, kar ka yi wa'azi kamar mawaƙi a fasa kowa ya rasa. Shi mai da'awa yana zaɓen kalmomi ne masu daɗi na wanda yake ƙin gaskiyar zai ji gaskiyar ta taba zuciyarsa ba tare da an yi bakar magana ƙwaya ɗaya gare shi ba. Shi yasa hikima a wurin da'awa muhimmin abu ne. Shi mai wa'azi ba mai watsa labarai ba ne. Kar mai wa'azi ya zama kaman kawai wani journalist kawai a samu a watsa. Ba haka ne harkan mai wa'azi ba. Harkan mai wa'azi ba harka ce ta mawaki a yabi wani a zagi wani ba. A'a, harka ce ta a lallashi mutane, a yi pleading da su, a lallashe su, da Allah ku yi haƙuri ku fahimta, musamman wanda bai gane addini ba. Ba za ka zo ka ci mutuncin wanda bai gane ba, a za ka rarrashi ne, da haka zai gane. Shi yasa da duk inda Allah ya kira zuwa ga da'awa, za ka ga yana gaya mana mu yi da'awa da hikima a wurin kira.
ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن.
Jazakumullahu khaira.
إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
Wannan zai zama cikin Suratul Nahali, aya ta 125. Allah ta'ala ya ce ud'u, ka yi da'awa, ka yi wa'azi, ka karantar zuwa ga tafarkin mahaliccinka. Wannan iya da muhimmanci. Duk mai wa'azi in zai yi, sai dai ya yi don Allah. Kar mutum ya kasa wa'azi dan na yabi wani ko dan in zagi wani, dan na yaba wani ko dan ci mutuncin wani. In aka koma haka, an ci amanan saƙon Allah. Sai dai kawai ila sabili rabbika, kuma bil hikima. Allah ya ce a yi da me? Da hikima. Ana fassara hikima da Ƙur'ani. Malamai suka ce an fassara Ƙur'ani da hikima da don shin Ƙur'anin ya karantar da hikimar ce. Ƙur'anin ya karantar da me? Ya karantar da hikima ne. Shi yasa ai ko kissan Luqman ya ce wa laqad ataina Luqmanal hikmata an yashkuru lillah wa man yashkur fa inna ma yashkuru li nafsi, aya ta 12 a cikin Suratul Luqman. Kaga sai Allah ya ce kayi da'awa da hikima. So mai wa'azi idan zai yi, ba wai harkar mai wa'azi ne zagiwa ne, ci mutuncin wanda ba. Harkar mai wa'azi shine yaya za a yi wanda bai gane gaskiya ba ya fahimta a bakina, saboda kalmomi da nake aiki da su na mutuntawa, ba tare da na tozarta shi ba, ba tare da na bata masa rai ba. Haka ake so. Shi mai wa'azi kamar likita ne da yake treating yaro ƙarami ko mara hankali. Shi mai wa'azi likitan mahaukata ne. Idan kana likitan mahaukata sai ka ce za ka yi fushi da mahaukatan, kana psychiatric doctor, sai ka yi fushi, to wa zai wani magani? Kai ba ka zama mahaukacin kenan ka zama haka. To mai wa'azi baya haka. Ka'idan mai wa'azi, mahaukaci in kana treating zai zage ka, sai ka yi haƙuri. Zai aibata ka, sai ka yi haƙuri. Kai likita ne na mahaukata, sai ka yi ta bi a hankali kana rarrashinsa. Ko me yayi sai ka bi shi a hankali dan yayi me? Dan ya samu lafiya. Ko kuma yaro ne, sai kana dabara, ka dan siyo lemo ka dan bashi, Me dalili? Shi yasa wanda ba musulmi ba ka ce ya halatta ka bashi zakka dan ka kwadaitar da shi zuwa ga addini. Wal mu'allafati qulubuhum a cikin Suratul Tauba aya ta 80. Kaga an kira shi ne aya ta 60, an kira ne dan me? Don in ka bashi zai yi me? Zai iya fahimtar gaskiya. Duk wani nuna maka menene ita da'awa sai da hikima. Shi yasa Allah ya ce innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fi riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibn sabil. Kaga wal mu'allafati qulubuhum a wannan aya ta 60 din magana take akan suwa? Akan wanda ba musulmai ba, ana so a ja su ga addini. So kana treating yaro bai da lafiya, sai ka dan dabara, ga lemo, kana dan wasa da shi. Ah, ka je makaranta yau, eh, kai ta wasa da shi. In ka je wajen likitan yara, za ka ga har ƙwallon kafa akwai, abun ƙwallo akwai, minti akwai, chocolate, haka suke ajiyewa. In za a masa allura sai a ta wasa da shi, a sa masa chocolate a baki da dabara, a dan ja ruwan allura, ana masa wasa, ana yi har a saka a jikinsa a yi. To haka mai da'awa yake. Amma an ka ɗauko sai ka ce ko da ƙarfi sai mun yi, to kaga ai bai zama da'awa ba. Shi yasa mu riƙa haƙuri. Kira zuwa ga addini iya da wahala, sai ka yi haƙuri in kana mai da'awa. Kuma ko da wani ya zage ka, kar ka tamka, ba a tamkawa. Saboda me? Saboda wanda ya ɗana tarko, ai gyara gara ba nasa ba ne. In ka ɗana tarko za ka kama tsuntsu, za ka tsaya kana gyara garan ka a wurin ba zai ba, sai ka bar tarkon. Saboda in ka biye masa, me zai yi? Sai ya hana a kama tsuntsun da ake so. Wannan tsuntsu kuma shine mutum ya gane addini ya shigo ciki. Shi yasa da'awa sai da haƙuri, sai da hikima, sai da juriya, sai da zaɓen kalmomi. Babu abun da ke hana fahimtar gaskiya irin jahilci da girman kai. Waɗanda ba san addini ba, abun da ke damun su da yawa kenan. In ka ce za ka yi bakar magana, ba sa fahimta. To sai ka kyautata lafazi, ka kyautata musu mu'amala, ka nuna cewa fa addinin nan abun kwaɗayi ne. Kuma ko su sun muzanta zato, kar ka muzanta musu, ka kyautata musu. Allah ta'ala ya ce wa nahnu lahu muslimuna, mu zuwa gare shi mu musulmai ne. Wane ne lahu ɗin nan? Me dalili? Ai ad-damiru yaqudu ila aqrabil ism. Ga kuma la nufarriqu baina ahadin minhum. Me yasa bai koma kan ahadin ba? Saboda dalili, annabawa su ba bauta ake musu ba, biyayya ne. Wanda ake bautawa shine Allah. Don haka ka'ida, ad-damiru yaudu ila aqrabil ism illa idza wujida al-mani'u min dhalika, wa huna fihi mani. Anan akwai abin da ya hana. Abin da ya hana kuma shi ne cewa ba a bautawa annabawa, Allah ake bauta. Annabawa biyayya ake musu akan tafarkin Allah. Don haka sai mu koma can baya, qul amanna billahi, sai ya zama wa nahnu lahu ay lillahi muslimuna. Mafhum? Tayyib, wallahu ta'ala alam. Bismillah.
ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين.
Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan, duk wanda ya zabi addini koma bayan musulunci a matsayin addini, falan yuqbala min, ba za a karɓa daga gare shi ba, wa huwa fil akhirati min al khasirina, a lahira iya cikin waɗanda suka shiga uku. Wa man yabtaghi, in an ce wa mai, ana menene a wurin? Idghamin sa ake ko? Amma asali wa man ne yabtaghi. Man din wace man ne? Man shartiyya ne. Amma man shartiyya me take wa fi'ili mudari'i? Tana daure shi, tana jazma. To amma nan wurin ina jazma din? Mu'talul akhir ne, saboda an goge ya'un din. Wa may yabtaghi, sai a goge, tunda mu'talul akhir ai daure shi ana yi ne da hazifin harafin illa da ke ciki. So a nan wurin asali wa mai yabtaghi ne, amma sai aka goge saboda man shartiyya tana daura fi'ili mudari'i. Daurin kuma a nan kuma shine hazifin ya, yawun kuma min huruful illa, akwai yawun da wawun da alif. To sai aka goge yawun nan, sai ya zama wa mai yabtaghi ghayral islami. Ghayral islami kuma a nan shine maf'ulun bihi. Kaga ghaira kuma shine mudafun, islam din fa kuma daman ghairi na daga cikin huruful istithna. Ghairi na cikin me? Hurufu na istithna. In kace illa istithna'i ne, ghairi kaza istithna'i ne. Mafhum? Dinan, ya nemi wani addini ba musulunci ba. Anan dinan menene? Zai zama maf'ulu thani, zai iya zama Hal tamyiz, zai iya zama tamyizi nasa, zai iya ɗaukan tamyizi. So duk wanda ya ɗauki wani addini ba Musulunci ba, falan yuqbala min. Lan kuma na yi wa fi'ili mudari'i me? Nasaba. Shi yasa ya zama falai yuqbala, ba a ce yuqbalu ba, falai yuqbala, saboda zuwa lan. Wasu malamai suka ce takan kore har abada, wasu kuma sukan ce a'a, sai an sa abadan a ciki take kore har abada. Amma dai a wannan wurin tana nufin har abada ne. Shine falai yuqbala min, ba za a karɓa ba. Me dalili? Saboda a cikin al'ummar mu a yanzu addini guda ɗaya ne karɓaɓɓe a wurin Allah. Akwai misali a ramma?
إن الدين عند الله الإسلام.
Jazakumullahu khaira. Farkon aya ta 19 a cikin Suratu Ali Imrana, Allah ya ce addini kadai a wurin Allah shine addinin Musulunci. Shi kadai ne addinin da Allah zai karɓa. Mun yadda Allah ya saukar da Attaura da Linjila, ya turo Annabi Isa, Annabi Musa da sauran annabawa, amma imaninmu da shi shine ba mu bi takaddunsu ba. Tenuwansu ya kare, yanzu tenuwa ce ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ila qiyamis sa'a. Shine cikamakin annaba kuma shine na ƙarshe. Da haka duk wani addini ko ma bayan Musulunci, wallahi ba za a karɓe shi ba. Wajibi ne mu kira waɗanda ba su gane ba zuwa ga addini, mu yi haƙuri wajen kiransu, mu kyautata musu lafazi a wurin yi, mu kyautata musu mu'amala a wurin yi. Wannan shine ka'ida. Mu gane shi mai karantar da addini mai rarrashi ne, ba mai tozartawa ba ne. Rarrashi shine aikin mai karantar da addini. Ka rarrashi mutane don su gane gaskiya ɗin. Ran da suka gane, ko da ranka ya ɓaci, za su fahimce ka, amma ba su gane ba, za su fahimce ka ba. Mafhum? Tayyib. Da haka falai yuqbala min, ba za a karɓi wannan addini daga gare shi ba. Wa huwa fil akhirati, kuma a lahira iya cikin min al khasirina, masu yin asara, wanda sun yi asara. Malamai suka ce, ni abin da nake tafsiri na zo khasirina, sai in ce sun shiga uku. Saboda me? Saboda kalmar asara kalmar Larabci ne. In ka ce wa Balarabe asara, wallahi yana ga girman kalmar, amma Bahaushe bai cika gani ba. Yanzu kana tafsirin ka samu Balarabe ka ce wal asr innal insana lafi khusr, aya ta farko da ta biyu a cikin Suratul Asr, ka tsaya, hankalinsa zai tashi, saboda a Larabci khasara babbar kalma ce. Amma a Hausa, saboda bambancin tafsiri, in ka ce wani ya yi asara, wani sai ya ɗauka makoninsa ne na buɗe baki ya zube. Amma kalmar babba ce. Akwai kalmar da tafi dukan ƙirjin Bahaushe ya gyara zama, sai ka ce wane ya shiga uku. To in ka zo sai ka ce wa huwa fil akhirati min al khasirina, su a lahira sun shiga uku. To wallahi duk Bahaushe zai fahimce ka, wane ya shiga uku. Ai ko a Hausa aka ce wane ya shiga uku, ai magana ta kare. Ba a tafsirin Qur'ani ba, a magana. To sai ka ce wane ya shiga uku. Me yasa suka shiga uku? Saboda ayyukansu Allah Ta'ala baya karɓa, yana musu me?
وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا.
Wannan zai zama cikin Suratul Furqan, aya ta 23 insha Allah ta'ala. Kaga Allah ya ce wa qadimna, misalin yayi haka ne, wa qadimna ila ma amilu, muka gabatar zuwa ga abin da suka aikata, min amalin, na aiki, faja'alnahu, sai muka sanya shi haba'an mansura, kaman kura ne da take tashi. Sun yi ta yin aiki, kaman kura ne akan dutse da aka yi kura kawai sai ta tashi da shi. To haka aikin su yake. Shine a lahira suna asara, suna asarar rayukansu, suna asarar dukiyarsu, suna asarar iyalansu. Asara mataki uku: ransu bai da amfani saboda wuta za a kona shi, dukiyarsu ba ta da amfani don ba mai karbanta a matsayin fansa gare su, ‘ya'yansu ba su da amfani da iyalansu don ba mai iya cetonsu. Wa huwa fil akhirati min al khasirin, a lahira sun shiga uku. Muna roƙon Allah, duk wanda bai gane Musulunci ba, Allah ya ganar da shi, Allah Ta'ala ya fahimtar da su, Allah ya sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wallahu ta'ala a'lam.